أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana masu kallon wannan shiri a wannan tasha mai albarka sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya sake haɗa mu a wannan shiri na musamman domin ki, shiri wanda ake gudanar da shi domin tunatar da 'yan uwa mata abubuwa waɗanda suka shafi addinin su da rayuwarsu baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo da ya sanya albarka a cikin wannan shiri da ma sauran shirye-shirye da ake gabatarwa a wannan tasha mai albarka. Idan ba a manta ba, shirin da ya gabata mun kammala hadithi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tsoratar ko yake jan hankali ga matar shi na Aisha radiyallahu anha akan zunubai da aikata su saboda irin tasirin da suke da shi a cikin rayuwar dan adam. Yau insha Allahu ta'ala za mu ɗauko wani hadisin na daban wanda shi ma da yake da alaƙa ɗin da mata kai tsaye, musamman idan aka kalli ɓangare na abin da ya shafi auratayya da abin da yake cikinta na nauye-nauye da muhimmancin da auratayya ɗin take da shi a rayuwar ɗan adam baki ɗaya, da kuma ɓangaren mata, irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya hanyar auratayya wani ginshiƙi mai girman gaske da yake ɗaukan kaso mai yawa akan abin da ya shafi rayuwarsa ta duniya, sannan kuma yake taka rawa ta musamman ko yake ba da gudunmawa gurin menene abin da zai kasance makoman mace a ranar gobe kiyama. Manzala sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba face yana tunatar da 'yan uwa mata akan abubuwa da suka shafi yanda za su yi zamantakewa su a gidan aure, da kuma irin nauyin da zamantakewa din take da shi a gare su, da kuma tanadin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mawa mace wadda ta kula da hakkin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mata na mijinta, da kuma tsoratarwa ko razanaswa ga wadda ta bijire mawa hakki ko ta ƙi yin biyayya ga mijinta kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta. Hadisin da za mu yi magana a kan shi ba wani bakon hadisi ba ne ba, hadisi ne sananne wanda aka karɓo shi daga Abdurrahman bin Auf radiyallahu an, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha adkhuli min ayi abwabil jannati shi'ti. Akhrajahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad wa Ibn Hibban wa ghayrihima. Wannan hadisi da aka rawaito shi daga Abdurrahman bin Auf, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idan sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, wa samat shahraha, ta azumci azumin watan Ramadan, wa hafizat farjaha, ta kiyaye farjinta, ma'ana ba ta aikata zina ko abin da yake makamancin haka ba, wa ata'at zawjaha, ta yi mawa mijinta biyayya a cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda da a yi, menene sakamakonta? Qila laha dukhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti. Za a ce da ita shiga aljanna, ki zaɓa daga cikin ƙofofin aljannan wanda kike so, ta wannan ƙofa za ki shiga. Wannan hadisi ne da Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar da shi a cikin Musnad, kuma Ibn Hibban ya kawo shi ma a cikin sunan ɗin shi, a cikin sahihinsa, wanda ya rawaito daga hanyar sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abi Huraira. Wannan hadisi ne mai girman gaske, mai faɗin ma'ana. Hadisi ne da ya kamata kowace mace ta sanya shi jagora a cikin gudanar da rayuwarta. Hadisi ne da ya ci a zauna a yi mai fashin baki mai tsayin gaske, a faɗaɗa bayanai, domin kamar yadda har kullum malamai suke faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi kalmomi dunkulallu, kalmomi za a faɗe su a taƙaice, amma subhanallah suna ƙunshe da wasu saƙonni masu faɗin gaske a ciki. Da haka ne na ga dacewar in ɗauko mana irin wannan hadisi domin mu kamanta gwargwadon abin da malamai suka faɗa, mu zaƙulo su, mu tunatar da junanmu shi, domin ya kasance mana wani abu wanda zai ba ya zamanto wa mace madubi ko jagora akan abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu sharuɗa guda huɗu a cikin wannan hadisi, inda yake cewa: idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha adkhuli min ayi abwabil jannati shi'ti.
Ma'ana wasu sharuɗa ne guda huɗu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su: sallah, azumi, kiyaye farji, ɗa'a ga miji. Sallah da azumi sun shafi haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye, domin shi kaɗai ake nufata da wannan ibada ɗin. Yayin da kuma abin da ya shafi a kiyaye farji da ɗa'a ga miji, shi kuma abu ne wanda ya haɗa hakkin Allah Maɗaukakin sarki, domin shi ne mai umarnin, sannan kuma ya haɗa da hakkin miji ta ɓangaren riƙon amanarsa da kuma tabbatar masa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na haƙƙi da kuma kariya. To kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan abubuwa guda huɗu a matsayin sharaɗi, sai ya samar da jawabu shart. Ma'ana idan kai kaza, tai kaza, tai kaza, waɗannan abubuwa guda huɗu, to ga ansar. Ansar ita ce za ta samu gidan aljanna. Ba gidan aljanna kaɗai ba ma, sai an ba ta zaɓi na musamman. Zaɓin nan shine daga kowace ƙofa ma take so daga ita za ta shiga. Ma'ana kamar yadda hadisai suka tabbatar, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ƙofofi daban-daban na shiga gidan aljanna. Ma'ana akwai ƙofofi guda bakwai da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya na shiga aljannansa. Akwai ƙofar masu azumi, akwai ƙofar masu kaza, akwai ƙofar masu kaza. To ke a matsayinki na macen aure wadda ta kiyaye waɗannan haƙƙoƙi ko sharuɗɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gindaya guda huɗu, za a ce da ke ki shiga daga ƙofar da kike so. Mu duba mu gani, subhanallah, irin wannan gwaggwaɓar lada da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar a mace wadda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta da kiyaye waɗannan sharuɗa guda huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Mu koma cikin hadisin. Gaba ta farko da manzon Allah ya fara magana akan ta shine idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta azumci ta sallaci sallolinta guda biyar. A nan gurin sai mu gane muhimmancin da sallah take da shi, saboda me? Ita ce abu na farko da manzon Allah ya fara ambatawa. Ba ambaci wani abu ba kafin ita, saboda ita ce rukuni na farko na musulunci. Domin abin da yake bambance musulmi da wanda ba musulmi ba a karo na farko bayan firta kalmar shahada shine kasancewarsa mai kula da sallah. Don haka sallah muhimmancinta da matsayinta da kimarta da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta a addinin musulunci, kai ka ce gangar jiki ne da kai, ta yanda bai yiwuwa a wasafta ko a hararo cewa ga wani gangar jiki yana tafiya babu kai a tare da shi. Kamar haka ne sallah take a rayuwar ɗan adam musulmi, ta yanda addininsa ba zai cika ba, kiransa da suna musulmi ba zai kasance ya tabbata ba, har sai ya kasance ya kiyaye sallarsa kuma ya yi ta gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta. In kuwa ana magana akan abin da ya shafi falalar sallah da alfanu da ma'abocin kula da sallah zai samu, to ana magana ne akan wasu al'amura masu yawan gaske wanda za su kasance mishi al'amura da suke haskaka rayuwar shi, suke inganta ta. Allah Maɗaukakin sarki domin ya nuna wa ɗan adam muhimmancin sallah, dukkanin abin da ya shafi hukunce-hukunce na addini, Allah Maɗaukakin sarki yana aiko mala'ikansa ne ta hanyar wahayi ya kawo manzansa sallallahu alaihi wasallam, ko kuma daga cikin hanyoyi na wahayi da suke iske wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ita sallah sai da aka yi takanas ta Kano, in ji masu magana, ma'ana sai da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ikansa ya ɗauki manzansa tun daga garin Makka ya kai shi zuwa Quds, Baitul Maqdis, sannan aka ɗauke shi aka kai shi sama, sannan ya je ya karɓo mana ibadar sallah, sannan ya kawo ta aka farlanta ta akan muminai. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana muhimmancin sallah da girmama sha'aninta. A misali na zahiri, za mu iya cewa akwai bambanci mai girman gaske akan ya kasance a kira ki a ce miki ki zo ana son magana da ki. Dole kin san cewa wannan magana ce mai muhimmanci, magana ce da watakila ɗan aike ba zai iya kawo ta ba, ko kuma ko zai kawo ta la'alla ba za a ɗauke ta da muhimmancin da ya kamata a ce ta iska ko ta riske ki a yanayinsa ba. Aka kira ki aka ce ki zo ana neman ki, za a yi magana da ke yanzu ba tare da bata lokaci ba. Dole ko me kike zaki shirya ki tafi, saboda kin san al'amarin nan ba na wasa ba ne ba. Sannan kika je kika saurari wannan magana, aka yi miki bayaninta, aka jaddada miki ita, sannan kika dawo. Ke kin san maganan nan ta gaske ce. Walillahi almathalul a'la. Al'amarin sallah ya fi ga duk yanda Za a kwatanta shi da wani al'amari. Mu gane kadai wannan ya ishe shi falala da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko, aka kai shi har sama, ya je ya saurari saƙo ko kuma umarni na abin da ya shafi sallah. Ya isa ya nuna mana muhimmancin sallah. Ita ce ɗaya ɗayar falillar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ta akan ɗan adam gwargwadon hali a duk yanayin da ya samu kansa, matuƙar ba ya samu kansa ba ne ba a yanayi na kaucewar hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu bayani na yadda mutum idan ya kasance yana cikin uzuri da ba zai iya yin sallah a tsaye ba, aka ce yayi a zaune. Idan ba za ka iya yi a zaune ba, to ka yi a kwance. Idan ba za ka iya yi a kwance ba, to ka yi ima'i. Subhanallah, duk da irin yadda addini ya samar da sauƙi a al'amuran nan, amma wannan sai ya nuna mana wannan matakan da in ba kaza ba kaza, in ba kaza kaza, abu shi abu ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan kadai ya isa ya nuna mana falala ko muhimmancin sallah. Ibada ce wadda a rana ake maimaita ta sau biyar. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka tambaye shi, shin wani aiki ne wanda yake mafi inganci, wani aiki ne wanda yake mafi falala, wani aiki ne mafi alkhairi, sai ya lissafa sallah akan lokaci a matsayin aiki na farko da yake zamantowa mafi falalar aiki wanda bawa musulmi zai kasance yana aikatawa. Sallah ita ce tushe, ita ce tubali na addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rasul amrul islam, kololuwar al'amari shine musulunci, sannan kuma ginshikin sa shine mi sallah, wa dhirwati sanamihi jihad fi sabilillah, sannan kaiwa kurewarsa da makwararsa shine abin da ya shafi jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Sallah dalili ce, alama ce bayyananniya tabbatacciya da take bambance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, sannan kuma alama ce da take ƙara tabbatar da cewa wannan mutumin jininsa ya haramta ba tare da haƙƙi ba. Allah Maɗaukakin sarki da ya shar'anta a yaƙi mushrikai, sai ya kawo wata togaciya, wani yanayi wanda zai kasance ya ba su kariya akan wannan kisa ko kuma akan wannan yaƙa da ya ba da dama a yi na matsayin jihadi na ɗaukaka kalmar Allah. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka tuba, suka bar shirka, suka dawo suka yi sallah. Sallah Allah Maɗaukakin sarki ya fara ambata bayan tuban mushrikai daga abin da yake na shirka kuma suka ɗayanta Allah Maɗaukakin sarki. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a kiyaye ta, ya ce hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsare lokutan sallah da sallah mafificiya, kuma ku tsaya a gaban Allah a yanayin sallah kuna masu kankan da kai. Mu sani sallah ita ce al'amari na farko da Allah Maɗaukakin sarki zai fara wa ɗan adam hisabi akan ta ranar gobe kiyama, domin hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna haka din. Abin da za a fara yi mawa ɗan adam hisabi da shi ranar gobe kiyama shine sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ta gyaru, ta zamanto sallar ka cib da cib, to ana sa ran cewa sauran al'amura duk za su gyaru. Hadisi ne ingantacce da Imam Nasiruddin Albani ya inganta shi. Sallah wani adireshi ne na musamman a rayuwar ɗan adam da yake nuni da cewa wannan ɗan adam ɗin akwai sa ran nasara a cikin rayuwarsa, wannan ɗan adam ɗin akwai rabauta a cikin rayuwarsa. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce qad aflahal mu'minun, haƙiƙa muminai sun rabauta. Tabbas muminai sun samu rabauta saboda me? Kamar mai tambaya ya ce me suka yi suka samu rabauta? Abu na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata shine me? Allazina hum fi salatihim khashi'un. Su ne dai waɗannan ɗin nan wanda in sun tashi yin sallah to suna yin sallar su cike da khushu'i, ba sa gwama ta da tunane-tunanen duniya, ba sa jinkirta ta, suna tsayawa a gaban Allah Maɗaukakin sarki suna masu ƙanƙan da kai da sauƙi nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu, suna masu jin cewa ganawa ce ta musamman suke yi da Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ibada. Sallah haske ce, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce da Imam Muslim ya faɗa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa as-salatu nur. Sallah samun nutsuwa ce da kwanciyar hankali da yayewa daga damuwoyi da samar da hutu ga gaban jiki da kuma zuciya baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki da ya san cewa irin maganganun da mushrikai suke faɗa ta iya yiwuwa su zamanto dalili ne da za su sosa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da shi wala qad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa da manzonsa ya san cewa abin da suke faɗa na bakunansu, kalmomi na muzantawa da tozartawa da ƙoƙarin sai an kai mutum bango an nuna mishi shi ba komai ba ne ba, saboda adawa ta kafirci da mushrikai suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Kai tasbihi kana mai godiya ga Allah Maɗaukakin sarki kuma ka kasance cikin masu sujjada. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Malamai a nan suka ce sujjada a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ta sallah, ma'ana kai riko da sallah. Ashe sallah dalili ce ta yayewar damuwa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fahimci batun Allah Maɗaukakin sarki kyakkyawar fahimta, ba wani wanda ya fahimci maganar Allah kamar sa. Idan ya shiga yanayi na damuwa sai ce arihna bis salati ya Bilal, mu samu hutu da sallah ya Bilal, ya Bilal a kira sallah, a zo a yi sallah, saboda a cikinta ne za a samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Sallah dalili ce da take kawo wa ɗan adam ta gina mishi wani shinge, wata kariya ta musamman tsakaninsa da abin da ya shafi aikata alfasha da munkari. Allah Maɗaukakin sarki ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Haƙiƙa tabbas sallah tana hani, tana zamantowa mutum rigakafi da aikata alfasha da kuma dukkanin wani abin kyama. Amma abin tausayi, abin takaici, abin damuwa, abin azubarwa da mai aikata haka kwalla, ya kasance duk da irin wannan matsayi da muhimmanci da sallah take da shi addinin musulunci, duk da irin wannan lada da tagomashi da mai kula da sallah zai samu, sai ka samu wasu suna ɗaukan sallah abin wasa rairai, musamman mata. Tana cikin uzurinta, tana kallanta, tana aikin gida, ta tafi gidan biki, tana wurin kwalliya, tana layin asibiti, tana yawon kasuwa. Lokacin sallah zai yi, amma a shagala da wani al'amari wanda yake na duniya, a bar dukkanin waɗannan falololin da ma wasu masu tarin yawa da suke nuna falalar sallah, ta shagalta da wani al'amari wanda yake na duniya. To ina kike sa ran cewa rayuwarki za ta yi daɗi? Ina kike sa ran cewa za ki samu nutsuwa? Ina kike sa ran cewa wannan rayuwar auren da kike za ki samu kwanciyar hankali a cikinta, bayan baki kula da sallah ba, baki bata kima da darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta a cikinta ba? Dole ne ki samu kunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Sanu dai mu sani cewa duk wanda ya bijirewa ambaton Allah Maɗaukakin sarki ya juya masa baya, to zai rayu rayuwa mai kunci. Ambaton Allah akan gaba gaba sallah take yin ana maganar ambaton Allah, domin ta ƙunshi nau'i daban-daban na ambaton Allah Maɗaukakin sarki. A cikinta akwai karatun Alkur'ani, mafificin zikiri, a cikinta akwai tasbihi, akwai tahmidi, akwai kaza, akwai kaza. Ibada ce, sila ce, hanya ce, alaƙa ce ta musamman tsakanin bawa da mahaliccinsa. Ya za a ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali kin kasance kina tozarta sallaki? Wanda ya bar sallah saboda munafunci ko yayi wasa da ita, ya wasa rere da ita, Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ƙarara a cikin wannan ayar na irin yadda wanda suka siffanta da wannan sifa ta rashin ba ma wa sallah muhimmanci, in za ki tashi ki yi ta a kasalce, kina mai jin cewa nauyi ce a gare ki, ba za ki yi ta a kan lokaci ba. Sannan in kin tashi ki abin nan da Hausawa yara suke cewa yar birin birin, nan da nan za ki burbura ta ki yar faki ba yawa sai lada, in ji masu faɗa, wanda wannan magana kuskure ce. Bai yiwuwa ka ce a lokacinka wanda yake kuntatacce da baka da nutsuwa a gaggauce kake so ka gana da Allah Maɗaukakin sarki kuma kana so ka samu cikakken lada. Da haka ina ji miki tsoro ya yar uwata, idan kina da irin wannan sifa to sallah za ta zamanto a gare ki mai nauyi, sannan kuma alama ce da take nuna cewa a cikin zuciyarki akwai munafurci. Rashin kula da sallah da wasa da ita abu ne da yake tabbatarwa da mutum babbar hasara mai girman gaske da kuma azaba ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu labari a cikin surat Maryam annabawansa daban-daban, ya zo kan labarin ko tarihin abin da ya shafi Annabi Idris, yake nuna mana irin yadda ya kula da sallah, ya yi addu'a cewa bayansa, ma'ana zuriyarsa, su kula da sallah, iyalansa suka kula da sallah. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Allah yake nuna mana cewa sai 'yan baya da suka biyo baya, sai me suka yi? Sun yi riko da sallah irin yadda annabawan Allah suka yi? Sun kula da sallah irin yadda annabawan Allah da iyalansu suka yi? Sai ya ce a'a.
Sai suka tozarta sallah, suka ƙi su kula da ita, suka biye wa sha'awa sha'awa da son zuciya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa lallai za su fada cikin azabar Allah Maɗaukakin sarki mai raɗaɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Allah ya ba da labari na cewa akwai narkon azaba ga wani ɓangare na mutane, gashi dai suna yin sallar, amma me? Alladhina hum an salatihim sahun, sallan nan tasu ba su ɗauke ta a bakin komai ba, domin suna shagala akan ta in lokacin ta yayi, suna ƙin kula da ita idan lokacin ta yayi, suna tozarta ta, suna ƙin yin ta a yanayin da ya kamata a ce sun yi. To ina kike da ni da ke akan abin da ya shafi sallah? Yar uwata, ki sanya kanki a ma'auni yanzu ki gani yaya kika ɗauki sallah a cikin rayuwarki. Shin kin sa ta a cikin mataki na farko na duk abin da nake yi, duk abin da nake aikatawa? Da zarar ladan ya ce Allahu Akbar, to zan tattaro hankalina in san cewa ga wani babban al'amari da baya buƙatar jinkiri, baya buƙatar wasa, baya buƙatar sai sanda na ga dama ko sai na samu sarari. Alal fauri ki tashi ki yi, ko kuma kina wasa da sallaki ba kya kula da ita. Ki gane cewa lallai idan ya kasance kina cikin masu wasa da sallah, to haƙiƙa babu kuma wani al'amari wanda za a sa ran cewa za ki kula ki bashi muhimmanci a cikin abin da ya shafi addininki. Mace ta ƙwarai wadda take fata ta haɗu da Allah Maɗaukakin sarki lafiya, wadda take kwaɗayin cewa ta samu aljanna, to tana girmama sha'anin sallah ne, kuma sannan ba abin da yake shagaltar da ita akan wannan sallah ta kowane fuska. Daga cikin abubuwan da za ki gane cewa sallah tana da muhimmanci a wurinki, abu na farko shine kula da lokacin sallah ɗin shi karan kansa. Idan lokaci ya yi, to babu wasa, za a tashi a yi sallah. Abu na biyu, ki tuhumi kanki ko ki caje kanki akan abin da ya shafi kula da rukunan sallah da wajibanta da ma sunnoninta da shikarta baki ɗaya. Abu na uku, yaya kike daga an ce lokacin sallah ya yi? Shin kina miƙewa ne nan da nan ki je ki, ko kina tahawuni, ma'ana kina riƙon sakainar kashi, kina wasa, kina jinkiri, kina fifita wasu abubuwa? Abu na huɗu, ki ji cewa a zuciyarki, shin idan sallah ta kubce miki kina jin damuwa cewa baki sallah akan lokaci ba saboda wani uzuri da ya fi ƙarfinki na rashin lafiya ko wani abu makamancin haka, ko kuma a'a, kawai idan sallah ta kubce miki ko kin makara baki yi ta ba, baki da damuwa, hankalinki kwance, kawai zaki zo ki yi ta? Ki gane cewa a matsayinki na uwa mai tarbiyya a gida, akwai buƙatar lallai ki nuna sallah tana da muhimmanci a gurinki, saboda 'ya'yayenki za su kwafa daga ke ne, kuma abin da suka tarar kina yi akan shi za su taso. Da wannan gaba da ta yi magana akan sallah za mu kwana. Insha Allahu a shiri na gaba za mu dora a cikin wannan hadisi mai girma domin jin irin wasicin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mace wadda take fatan ta rabauta da samun aljanna madaukakiya ranar gobe kiyama. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rasulullah, Habibullah, Nabi.